Bismillahirrahmanirrahim. A daren baƙin ciki, babi na 11. A firgice tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɗaga wayar abin da ta ce shi ne, Ummi waye ya mutu? Musamman kukan da ta ji Ummin na rusawa kamar ranta zai fita. Ta ce ni ce na mutu Jidda. Mai yasa kuka ban ƙwarin gwiwar in so wanda ba zai so ni ba? Jidda ta yi ajiyar zuciya ta ce Ummi yau kwanakinki nawa a gidan su Khalifa? Ta ce 6. Ta ja tsaki ta ce gaya min abin da ya sa kika kira kanki matacciya ga shi kina raye. Cikin sanyin murya Ummi ta bayyana wa Jidda abubuwan da suka faru a wannan daren. Jidda ta ce kin ban kunya da haushi Ummi, kuma kin kashe kanki a wurin Khalifa. Jidda ta ce Ummi ita nasara tare suke tafiya da haƙuri. Tunda Khalifa tafiya zai yi abu ɗaya ya rage miki shine ki yi ƙoƙarin yin abin da zai matuƙar ba shi tausayi, ta yadda idan ya je Jamus abin zai tsaya masa a rai. Khalifa na sanye da baƙar coat ya tsuke sosai fuskar nan ba fara'a, ya sha kunu. Mama tana ɗakinta ko fita ba ta yi ba. Ummi ta bi shi da sauri ta tsaya daga baya a langaɓar da kanta a jikin bango. Tana kallon Khalifa yana taku ɗai-ɗai. Lokacin da zai shiga motar ne ya waiwayo sai karaf kuwa suka haɗa ido da Ummi. Sai ya yi cak yana kallon ta. Bai shiga motar ba. Zuciyarsa ta shiga harbawa. Ganin haka sai Ummi ta ɗaga hannu sama da nufin tana masa addu'a, kuma ta shiga yi masa bai-bai da hannu, ta shiga cikin gida da gudu. Khalifa ya faɗa mota Abbansa na kusa da shi, direbansa Yahaya ya ja motar. Zuciyar Khalifa ba daɗi. Abubuwa da dama suka cunkushe masa a zuciya. Tausayin Ummi suka kama shi. Har suka isa filin jirgin saman Malam Aminu Kano, hannunsa biyu tallafe a kumatunsa. Abubuwa da dama suka tsaya mai a rai. Abokansa da 'yan matansa ba wanda bai nuna wa tsananin damuwa ba, amma ba wanda ya tsaya mai a rai irin Ummi. Ya kwana yana jin zafinta a ransa. A tunaninsa ma yarinya ƙarama da ko sakandare ba ta gama ba, ta tsaya gaban namiji ta ce tana son sa. Lokacin da zai shiga jirgi ya riƙe hannun mahaifinsa ya ce, Abba ka yi min addu'a zan bar ƙasar nan, cike da kewarku, zuciyata ba daɗi. Abban ya rufe mai baki ya ce a duk lokacin da mutum zai yi tafiya abin da yake tsirga mashi shi ne abin da ya faru lokacin rabuwarku. Kamar yau da na zo maka rakiya insha Allah kamar yau zan zo taryarka in dai muna raye. Ku zauna da kowa lafiya ka ji tsoron Allah gun mu'amalarka da mutane. Sannan ka riƙe gaskiya da amana, ba za ka taɓa taɓewa ba, kuma ba za ka yi asara ba insha Allahu. Duk dauriyar zuciya irin na namiji Khalifa sai da ya shiga jirgi yana goge hawaye. Abbansa ya bi shi da kallo yana murmushi. Ummi ta gyara zama tare da jan dogon numfashi ta ce, Jidda Khalifa ya tafi ba tare da na amfana da zaman da na yi a cikin gidansu ba, face ɓacin rai da mugun gani da idanuwana suka gani. Jidda ta ɓata rai tana yi mata wani irin kallo ta ce, wai me yasa kika fiye gaggawa ne Ummi? Anya za ki rinƙa cimma nasara a kan abubuwa? Idan kika dubi tsarin Khalifa gaba ɗaya da yadda kike ba abu ne mai sauƙi ba. Mallakar zuciyarsa sai an yi da gasken gaske. Ummi ta ce to in ban da abinki Jidda, ta wace hanya zan samu nasara idan na yi haƙuri? Kada ki manta fa shekaru 4 Khalifa zai yi a Germany kafin ya dawo ƙasar nan. Yana can ina nan. Ta ya zan iya jan hankalinsa Jidda? Dole zuciyata ta karaya. Ke bari in gaya miki wani abu ɗaya da ban yi zaton zan gaya wa wani ba. Ina cikin gidan nan fa ina ƙoƙarin jan hankalinsa na gan shi da mace rungume a jikinsa a ɗakinsa. Idan zan iya jan ra'ayinsa zai kawo mace gidan nan ina cikinsa. Jidda ta ja dogon tsaki ta ce daman kina tsammanin ko Khalifa a karan kansa yake son ki za ki raba shi da 'yan mata ne? Namiji irin Khalifa ko bai ce yana son 'yan mata ba za su yi ta bin shi. Tun bai kula ba wata rana sai ya kula. Don haka ma shawarar da zan ba ki ita ce, idan kin yi nasarar mallakar Khalifa to ki sanya haƙuri mai yawa a zuciyarki a kan 'yan matan da za su yi ta bibiyar Khalifa, don ba namijin mace ɗaya ba ne. Ummi ta jinjina kai ta ce tabɗijam, haƙiƙa zan girgiza kowa a kan Khalifa. Ba zan haɗa miji da wata ba, ba zan yi tarayya da wata macen a ɗakin Khalifa ba. Jidda ta ƙyalƙyale da dariya ta ce Ummi manya, har Khalifan ya zo hannu da za ki wannan cika bakin? Ta lumshe ido ta ce kuma fa haka ne maganar da kike faɗa ne. Na ji kamar har na mallake shi. Na ji tsananin takaicin haɗa shi da wata da zan yi a sunan kishiya. Malam Musbahu yana ci gaba da ƙarfafa zuciyarsa ga ƙaunar Fatima, tare da tattalin farin cikinta, sai dai ba ya samun haɗin kanta. Saboda tsananin kunyarta, ba ta iya sakewa da shi. Hakan ya sa ta daina sakewa a gidan, duk abin da take idan ya shigo sai ta ji kamar za ta nutse a ƙasa don kunya.
Hakan na takura shi shi ma don ya fi son ta saki ranta su yi soyayya da za su fahimci juna kafin lokacin aurensu. Ranar Laraba da safe Inna ta tursasa wa Fatima kai wa Musbahu abincinsa a ƙoƙarin Innar na ganin sun shaƙu da fuskar soyayya, kamar yadda ta fahimci ba su sake da junansu ba. Fatima ba ta son shiga ɗakin Musbahu saboda maganar soyayya da yake mata tana ɗaga mata hankali, alhali ba ta saba ba. Lafiya ƙalau Khalifa ya sauka a ƙasar Germany, inda zai zaman karatun likita. Har yanzu damuwa ɗaya ya taho da ita daga Najeriya, yana maƙale a ransa. Ga kewar iyayensa tamkar bai taɓa tafiya ba sai a wannan lokacin. Yana shirin shiga motar da za ta kai shi masaukinsa kamar daga sama ya ji an riƙe mai hannu. Ya juyo da sauri, ya zuba wa yarinyar ido. "Anisa," ya faɗa cikin shakku don ba shi da tabbacin ko daidai ya faɗi sunan. Ta yi murmushi ta ce, "Amma na ji daɗi da ka iya kiyaye sunana." Ya ce, "Ni kam mamaki ne da na gan ki a ƙasar nan. Yaushe kika zo?" Ta ce, "Sai mun zauna zan ba ka labari. Yanzu mu je na ga masaukinka ko za ka fara zuwa ganin nawa masaukin?" Ya ce, "A'a ba komai, in ga waya ba sai mun tafi ba." Ta langaɓa kai ta ce, "Kada ka sanyaya min jiki, bayan na yi farin cikin ganinka. Ka yi murnar ganina?" Ya ce, "Haƙiƙa na yi farin cikin ganinki, domin ina buƙatar abokin ɗebe kewa a wannan ƙasa da na zo." Ta ce, "To ka yi haƙuri mu tafi mana." Ya ce, "To mu je." Sashinsa daban a gidan da zai zauna. Falo guda ɗaya da bedroom ba dai wani girma ba ne, amma akwai ƙayatarwa. Kicin kamar na mace saboda tsaruwar da ya yi. Shi kansa sai da ya yi sha'awar a ce yana da matar aure wacce za ta riƙa dafa masa abinci irin na mamansa, wacce ya mugun sabo da shi. A zaman da ya yi da mamansa bai da matsalar komi ta fuskar abinci, duk abin da yake so shi ake masa. Duk yawonsa da gararinsa bai iya cin kowane abinci sai a gidansu, saboda shi mutum ne mai ƙyama da kuma son cin abinci mai daɗi. Duk daɗin abinci bai iya ci sai a gidansu, ko a halin yanzu yunwa sosai a cikinsa, bai san yacce zai yi ba tunda bai iya girki ba, ko ruwan ti bai iya dafawa ba. Hakan ya sa tun da ya zube a kan gado bai ƙara motsawa ba, don ko takalmansa Anisa ce ta zare masa. Tana zaune dab da shi ta ce, "Khalifa, bayan gajiya kana tare da damuwa. Ka taimaka ka gaya min." Ya lumshe ido ya ce, "Anisa, ba za ki iya magance min matsalata ba, shi ya sa na ce kar ki biyo ni. Ba za ki ga walwalata ba a wannan lokacin." Ta maraice kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ka faɗa min Abubakar." Ya ce, "Anisa, yunwa nake ji kuma ba za ki iya dafa min irin abincin da zai gamsar da ni ba." Ta bushe da dariya ta ce, "Abubakar, idan yau ban dafa maka abincin da ya gamsar da kai ba to mata na rako duniya. Kamar har yanzu baka san wace ce ni Anisa ba. Ko ka san cewa saboda na ji labarin kana matuƙar son abinci mai daɗi na shiga fafutukar koyon girki ta ko'ina?" Ya fiddo ido yana kallon ta. Ta miƙe ta ce, "Ban ga ta zama ba, kafin ka gama nazarin maganata, bara in dafa ma abincin." Ido ya bi ta da shi har ta fice ya maida idonsa kan rufin ɗakin. A wani fati suka fara haɗuwa wanda wasu ɗalibai suka shiga saboda nishaɗi. A lokacin ba ta daɗe da fara zuwa makarantar ba. Tana zaune tare da ƙawarta Nafisa, suna hira. Wasu samari suka tsokane su har Nafisa za ta yi magana Anisa ta hana ta. Ta ce, "Ƙyale su, don mu kula su ne, zo mu bar gurin." Za su ci gaba da bin su shi kuma Khalifa yana kallon su. Ya aika a gaya wa waɗannan samarin su shiga hankalinsu su ƙyale su Anisa, ko ya sa a musu tsirara a gun. Samarin wanda saƙon ya fito daga gare shi ya sa suka yi nasu gurin, ya aika a kira mai Anisa. Mamaki ya kama ta jin an ce wai wani ne yake kiran su, kamar wasu 'ya'yansa. Ta dubi ɗan aiken ta ce, "Ka je ka ce ba za mu zo ba." Nafisa ta yi saurin rufe mata baki ta ce, "Kin san waye Abubakar Muhammad? Zo mu je kawai." Anisa ta ce, "To me zai mana da har zai ce mu zo? Idan wani abu yake so gare mu mai zai hana shi ya zo da kansa? Kai je ka ce ba za mu zo ba." Ɗan aiken Khalifa ya ce, "Idan kika ƙara furta kalma mara daɗi a kan maigidana zan je in gaya mai. Idan kuwa na gaya mishi, daga wannan rana kin daina farin ciki a wannan makarantar. Ga dukkan alamu ita ƙawarki ta san shi, ke kuwa baƙuwa ce shi ya sa na yi miki uzuri." Anisa ta ƙara fusata sosai. Za ta yi magana Nafisa ta rufe mata baki ta ja hannunta ta ce, "Zo mu je." Har Anisa ta dage a kan ba za ta je ba, sai kuma ta ga bara ta je ta ga abin da wannan mai gadarar yake taƙama da shi, ta ba shi mamaki. Khalifa na zaune kan kujera tare da abokansa. Anisa da Nafisa suka zo gabansu. Nafisan ce ta yi musu sallama, ita kuwa Anisan bakinta ne ya yi nauyi, duk abin da na yi niyyar faɗa masa ya gagara, sai ido da ta bi shi da shi.
Ya yi murmushi ya nuna musu gun zama ya ce, "Ku zauna 'yan mata." Ba ta san sanda ta zauna ba. Gayen ya gaji da haɗuwa. Ya yi mata ya burge ta. Anya kuwa ta taɓa ganin matashi mai kyawun wannan a rayuwarta? Tun daga wannan rana suke gaisuwar mutunci da shi da abokansa. Zuciyar Anisa koyaushe a cike yake da ƙuncin son Khalifa. Ba ta san yacce za a yi ta samu soyayyar tasa ba. Hatta Nafisa duk yacce suke ba sa ɓoye wa juna sirrinsu, amma ta kasa gaya mata. Lokacin da ta ji ciwon so na neman hallaka ta ne ta sanar da Nafisa halin da take ciki. Ta yi dariya ta ce, "Haba sista, na san halin da kike ciki. Ɓoye min ɗin da kike yi ne ya sa na nuna miki ban sani ba." Ta ce, "Ni dai na ji, ina mafita?" Anisa, kai tsaye zan ce ba za ki samu Khalifa ba, ba za ki iya mallakarsa ba sai dai in Allah ya sa rabonki ne. Amma sai kin yi haƙuri mai nisa kafin ki cimma nasara. Kada ki fito ki gaya mai kina son sa, sai dai ki ci gaba da haƙurin bin wasu hanyoyi don ki ja ra'ayinsa. Anisa ta ci gaba da binciken rayuwar Khalifa daki-daki, mai yake so da wanda bai so. Har a gidansu abin da ya tsorata ta shi ne mata da yake mu'amala da su, sannan ba shi da niyyar aure. Lokacin da ya kammala karatunsa na Bayero duka shekarar ta biyu a nata karatun. A nan ne hankalinta ya tashi sosai, ganin babu hanyar da za ta ƙara ganin shi kuma ta shiga binciken ina ya sa gaba a rayuwarsa, aiki zai fara ko ci gaba da karatu. Ba ta samu cikakken bayani ba sai da aka daɗe tana fama da azabar ciwon sonsa a zuciyarta. Ta ɗaga wa mominta hankali, a kan sai an maida ta ƙasar Germany ta ƙarasa karatunta a can. Momin ta dube ta cike da mamaki ta ce, "Ke kuwa saboda me?" Kasancewar Nisa ce ɗiya ta fari a gun mahaifiyarta, kamar ƙawa da ƙawa haka suke, ba ta iya ɓoye mata duk wani sirrin da ya shafe ta, ko maye shi. Ta ciro wayarta ta nuna mata hoton Khalifa, tare da bayyana mata halin da take ciki a kansa. Ta ce, "Momi, tsawon shekaru 2 zuciyata ta rayu cikin azabtacciyar soyayyarsa, har wani lokaci ina ji a raina kamar mutuwa zan yi idan ban mallake shi ba. Mom, ba zan iya rayuwa babu Khalifa ba. Ke kaɗai ce za ki iya min wannan taimakon." Hankalin Momin ya tashi sosai ta tausaya wa Anisa. Ta jima tana kallon ta sannan ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Anisa, ba zan ga laifinki ba, don kin kamu da soyayyar wanda kike so tunda ba mutum ne yake ɗora wa kansa so ba. Kuma zan yi iya ƙoƙarina in ga burinki ya cika. Za a sa Abbanku ya shirya miki zuwa Germany, ki riga Khalifa zuwa. Zan yi ta binciken tafiyar shi da saukar shi a ƙasar. Ina so ki kasance a filin jirgin lokacin da zai sauka, domin ki ba shi mamaki, don zai sauka cikin kewar iyaye da abokansa na gida. Tabbas sai ya yi farin cikin ganin ki. Abu guda ɗaya zan roƙe ki Anisa shi ne ki tsare mutuncinki. Kada ki yarda soyayyarsa ta sa ki biye mishi ya lalata miki rayuwa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.